Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International kan mita 19.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirinmu na yamma ga kanan labaran duniya. Wasu 'yan bindiga masu amfani da nakiya sun kai hari a ofishin 'yan sanda a yankin kudu maso gabashin Najeriya, kwana guda bayan kashe wasu 'yan sanda biyu a wani hari da aka kai a yankin. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, akalla fararen hula 14 ne da suka hada da ƙananan yara bakwai aka kashe a wani sansanin 'yan gudun hijira. Ukraine ta zargi Rasha da kai harin bam kan wata makaranta ɗauke da musgunan mutane 400 a Mariupol, yayin da Moscow ɗin ta yi ikirarin sake harba makami mai linzami mai gudun walƙiya zuwa Ukraine. To ga labaran bi da bi. Wasu 'yan bindiga masu amfani da nakiya sun kai hari a ofishin 'yan sanda da sanyin safiyar Lahadi a yankin kudu maso gabashin Najeriya, kwana guda bayan kashe wasu 'yan sanda biyu a wani harin da aka kai a yankin. Hare-haren da aka kai a kudu maso gabashin jihar Imo sun kasance na baya-bayan nan a yankin da ake fama da rikicin 'yan aware. Kakakin 'yan sandan jihar Michael Abatam ya shaidawa AFP cewa 'yan bindigar sun zo ne da nakiya da sanyin safiyar yau, inda suka tarwatsa wani ɓangare na ofishin 'yan sanda da ke Uru, amma sun daƙile harin tare da kashe huɗu daga cikin maharan. Jami'in ya ce sun kuma yi nasarar gano wasu bama-bamai guda biyar. Abatam ya ce ko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wasu 'yan bindiga ɗauke da bama-bamai sun kai hari ofishin 'yan sanda na Umuguma da ke wajen Owerri, babban birnin jihar, inda suka kashe 'yan sanda biyu. Ya ce wasu 'yan bindiga sun kuma kai farmaki gidan George Obiozor, shugaban ƙungiyar Ohanaeze, ƙungiyar kabilar Ibo, tare da lalata wani ɓangare na gidansa da bama-bamai, amma baya gidan lokacin harin. Fararen hula 14 da suka hada da ƙananan yara bakwai ne aka kashe a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke arewa maso gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta bayyana haka cikin wata sanarwa wannan Lahadin, yayin da wani shugaban al'ummar yankin Ituri ya ɗora alhakin harin kan 'yan bindiga, wanda ya ce an kashe manya wato bakwai da yara bakwai, ciki har da wata yarinya 'yar shekaru 2. Jean Zabu Banju, shugaban al'umma a yankin Jugu da ke Ituri, ya ce waɗanda suka aikata wannan aika-aika mayaƙan wata ficacciyar ƙungiya ce mai ɗauke da makamai mai suna CODECO, wadda ake zargi da kisan kiyashi na ƙabilanci a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rundunar 'yan sandan Tunisia ta ce an yi musayar wuta tsakanin wasu da ake zargi mayaka masu ikirarin jihadi ne da 'yan sanda a kusa da wani barikin jami'an tsaron ƙasa da sanyin safiyar yau Lahadi a yankin Kairouan da ke tsakiyar ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar 'yan sandan Tunisia ta ce 'yan bindigar da ke cikin wata mota sun buɗe wuta, amma jami'an tsaro suka mai da martani nan take tare da daƙile yunkurin ba tare da samun asarar rai ba. Harin dai ya zo ne a ranar da ƙasar ke bikin samun 'yancin kai daga Faransa, kuma ƙasar ta fada cikin rikicin siyasa ne tun bayan da shugaba Kais Saied ya ƙwace mulki a watan Yulin da ya gabata. Hukumomin Ukraine sun zargi ƙasar Rasha da kai harin bam kan wata makaranta ɗauke da matsugunan mutane 400 da ke birni mai tashar ruwa na Mariupol da aka yi wa ƙawanya, yayin da Moscow ta yi ikirarin cewa ta sake harba makami mai linzami mai gudun walƙiya zuwa Ukraine. A karo na biyu kenan ta yi amfani da makamin na zamani mai gudun da ya ninka na sauti sama da biyar cikin sa'a ɗaya a kan makwabciyar tata. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce harin da Rasha ta kai birnin Mariupol masu amfani da harshen Rashanci a kudu maso gabashin ƙasar, inda aka datse hanyoyin sadarwa na tsawon kwanaki, tamkar aikata laifukan yaƙi ne, inda ya ce dubban sojojin Rasha na jin jiki kuma da dama sun mutu a rikicin. Ƙasar Saudiya da ke jagaba a harkar fitar da ɗanyen mai a duniya ta sanar da rage yawan man da take haƙowa na wani ɗan lokaci a wata cibiyar da ke ƙarƙashin kamfanin makamashi na Aramco.
Bayan da 'yan tawayen Houthi na Yaman suka kaddamar da hare-hare da dama. Ma'aikatar makamashin Saudiya cikin wata sanarwa ta ce an ɗan ɗage aikin ne bayan wani harin da jirgin sama mara matuki kan matatar mai na Yasref da ke birnin Yumbu mai masana'antu da ke kan tekun Red Sea, wanda bai haifar da asarar rai ba. Akalla mutane biyar ne suka mutu, sannan aka yi amannan ɓacewar wasu da dama bayan da wani jirgin ruwan dakon kaya ya afka wani ƙaramin jirgin ɗaukar fasinja a wani kogi kusa da babban birnin Bangladesh. 'Yan sanda sun ce kusan mutane 12 ne suka kuɓuta bayan da suka yi iyo a gabar tekun da ke kudu maso gabashin Dhaka. Hotunan nutsewar da kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka nuna sun nuna yadda mutane ke ta kururuwa cikin.